Masu kallon mu, barkamu da warhaka. Maryam Bugaje ce tare da ku. Ga labaran duniya a taƙaice.
Sojojin gwamnati suna gwabza ƙazamin fada da dakaru masu alaƙa da Alka'ida kusa da Aleppo, yayin da ƙungiyar IS ke kawo cikas ga dakarun demokradiyya ta Siriya a Manbij. Masu binciken Majalisar Ɗinkin Duniya sun ce ƙungiyar IS tana aikata kisan ƙara dangi ga 'yan Yazidi, wata ƙabila mai wani irin addini a Siriya da Iraki, ta hanyar kisa, fyaɗe da sauran wasu laifuffuka. An gano ainihin gurin da jirgin saman Egypt Air ya faɗa watan da ya wuce a tekun Bahar Rum. 'Yan sanda sun kama ɗan ta'addan da ya kai hari kan wani mai wallafa littafi a bara. Sun ce wannan muhimmin ci gaba ne da aka samu a binciken tashin hankula na addini da aka yi na kwanan nan. Hector El Guerrero Palma, ɗaya daga cikin waɗanda suka kafa ƙungiyar safarar muggan ƙwayoyi ta Sinaloa, ya koma ƙasarsa bayan kwashe shekaru 10 a gidan yarin Amurka.
Labaran duniya kenan, a huta lafiya.